Kashi 80 na matsalan da muke samu dangane da yin ringi a mota yana faruwa ne daga masu mota, ba wai daga kanikawa ba. Wanda uwana bakanike ne mun tambaya a WhatsApp, ya ce akwai wani abu da yake yawan ci mashi tuwo a ƙwarya akan matsalan gyaran mota. Sai ya ga ya kashe ma mota kuɗi sosai, ya sayi kaya mai kyau, komai mai kyau ya sa, amma kuma sai ya ga motar nan bata daɗe ba ta kama hayaƙi. Sai kuma ka zo kai ma wata ringi, ka saya kaya ma wanda ba mai tsada sosai ba, kaya normal ka saya ka sa mata, sai ka ga kuma ta daɗe har ta yi sama da shekara ɗaya ba tare da ta yi hayaƙi ba. Wannan ƙalubale ne da da yawan makanikawa muna fuskantar shi. Wani abokin aiki ne mun wannan tambayan, ni kuma na ga tambayan nan ba iya shi kaɗai ya kamata na amsa mawa ba. Da dama 'yan uwan makanikawa na fama da irin wannan matsalan, sai mutum ya ta tunanin a'a, ko shi ne bai iya aiki ba. Maganar gaskiya, wannan matsalan ba wai daga iya mu kanikawa ba ne. Kaso 80 na wannan matsalan tana faruwa ne daga masu mota. Bari na lissafo muku dalilan da ya sa na ce haka. Na ɗaya, mafi yawancin mutane suna hawa mota ne ba su san ƙa'idan motan ba. Mota tana da ƙa'ida. Kowane injin yana da irin capacity da irin lodin da ya kamata a yi ma wannan injin ɗin. Idan har kana ɗora wa mota lodin da ya fi ƙarfinta, abin da yake ɗaukan aikin wannan motan shine wannan ringi ɗin da kuke gani. Idan kana ɗora wa mota lodin da ya fi ƙarfinta, wannan ringin ɗin shine yake shan wahala, shine yake ɗaukan wannan alhakin wannan wahalan da kake ba ma wannan motan. Shi yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sa kaga an sa wa mota ringi bata daɗe ba ringi ya mutu. Rashin kula da wani irin lodi ne ya kamata a ɗaukan ma mota. Kowace mota tana da irin maximum lodi da ya kamata ka ɗauka. Idan ma za ka ringa ba mota lodin da ya fi ƙarfinta, kada ya kasance kana yi ko da yaushe, ka ringa yi sau ɗaya ko sau biyu lokaci-lokaci. Sai dalili na biyu, rashin yin sabis a kan lokaci. Engine oil yana taimaka ma ringi ya samu daman yin aiki yadda ya kamata sosai sosai. Idan ya kasance baka sabis akan lokaci, ringin ɗinka zai ringa samun matsala da wuri. Saboda me? In dai yana samun rashin lubrication a wurin, zai ringa yin zafi, zafin da yake kuma zai sa ya ringa gogewa, yana saurin ƙonewa. Haka kuma rashin amfani da engine oil ɗin da ya dace a mota shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mutuwar ringi da wuri. Bari in baku ƙaramin misali. Mota Nissan, mafi yawanci daga ƙasan waje za a kawo Nissan lafiya lau, tana aiki lafiya lau, amma da ta shigo Najeriya aka canza mata engine oil daga wanda take amfani da shi, za ka ga kawai ta fara hayaƙi. In kana gyaran Nissan za ka san da wannan maganan. So rashin amfani da engine oil ɗin da ya dace shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa irin wannan matsalar ringi ya ta ringa saurin mutuwa. Kowane mota ana mata recommending na engine oil ne daidai da irin kayan da aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan injin ɗin. Abin da mutanenmu har yanzu ba su gane ba kenan. Sannan kuma abu na gaba shine barin datti yana shiga cikin intake manifold. Yana da kyau mutum ya ringa tsaftace air filter shi sosai sosai, saboda ƙura da datti da irin carbon da yake taruwa yana zuwa yana shiga wannan area da piston yake aiki, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake saurin kawo mutuwan piston. Idan kana bari iska, datti, ƙasa da sauransu suna shiga ta wannan bakin injector ɗin nan ko, to shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da saurin mutuwan ringi a jikin mota. Kun ji wani ko? Rashin yin warming na mota kafin ka ba ma mota wuta. Wasu suna da al'adan kawai da mutum ya tada mota ya sa giya ya tafi. Wannan abun ma yana ɗaya daga cikin abin da ke saurin kawo mutuwar ringi. Saboda me? Baka bari motar nan ta yi zafi ba, engine oil ɗin nan ya tsinke ya samu ya kai ma ringin ɗin nan yanda ya kamata. Shi fa engine oil yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana isa inda ringin yake ne a lokacin da ya yi zafi, yake watsuwa yake zuwa inda piston yake. Idan ya kasance baya samun wannan mai yanda ya kamata, shi ma zai ringa sa ringin ya ringa mutuwa da wuri. Sai abu na gaba shine yawan dogon ja a mota. Idan dai kana ma mota dogon ja kafin ka canza giya, ko kuma kana yawan mata dogon ja idan automatic ne kafin ta canza, wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ringi yana saurin mutuwa a mota. Kuna gani duka mutanenmu suna ire-iren wa'annan abubuwan. Shi yasa na ce muku 80% na matsalan inji yana faruwa ne daga masu mota. Abu na gaba shine wani lokaci idan aka ma mutum ringi a mota, Farkon tashin nan da mutum zai yi a motar nan, ya kamata a ce ya kai sati 1 ko sati 2 yana jan motar nan ba tare da yana mata bata lodi mai wahala ba, dogon ja da kuma aiki mai wahala. Ka ringa lallaɓa ta har na tsawon sati 1 zuwa sati 2 ko sati 3 kafin nan ka canza mata engine oil, sannan ka ci gaba da aiki normal yanda ya kamata. Idan mutum bai yi irin wannan abun ba, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ringi ya saurin mutuwa. To, na ɗan baku haka, abubuwan suna da yawa. Insha Allahu zan yi bidiyo na musamman game da ringi da yanda yake aiki da abin da ke sa yana mutuwa da wuri. Zan sa a YouTube channel ɗina insha Allah, duk wanda yake so ya kalla ya je ya kalla. Bari mun ɗan yi tsokaci akan matsalar mu kanikawa kuma. Mafi yawancin mutane suna ɗauka cewa wai goge bakin ringi shine yake sa ringin ya yi aiki da kyau. La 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 la. Idan zaka buɗe inji Belgium ko sabo, zaka ga bakin ringin ɗin nan a buɗe yake, amma me yana da setting da yake buƙata a yi mashi. Ringin yana da seti a mota da ake mashi. Ringin yana da seti a inji da ake mashi domin ya yi aiki daidai. Wasu ba su san wannan setting ɗin ba. Na biyu, yayin buga piston. Idan baka iya buga piston ba a yayin da zaka buga shi ya shiga ciki, idan ka buga shi ba daidai ba ya shiga a wannan lokacin, daidai wannan lokacin zai iya affecting na ringi ya shiga ba da kyau ba. Hakan shi ma zai sa ka ga ba daɗe ba mota ta zo tana hayaƙi. Wannan wani kuskure kuma da mu kanikawa muke shine wasu mu ba sa sanar da mutum irin abin da ya kamata ya yi kafin motar shi ta warware. A ka faɗa mashi fa yanzu bai kamata ka ba motar nan wuta yanda ya kamata ba, don wannan motar yanzu kamar mutum ne wanda aka ma tiyata, yana buƙatar a kai kamar sati 2 ko sati 3 kafin ya warware. Yana da kyau mutum ya rinƙa wa mutum bayani irin haka. Insha Allahu zan yi bidiyo mai kyau cikakke wanda zai yi wannan bayanin, dogon bayani. Sai kun ji ni insha Allahu. Allah ya sa mutane sun ƙaru da wannan bayanin. Allah ya sa mu dace.